Da suka wuce, ni a matsayina na gwamnan jihar Kano, wanda dokar ƙasa ta ba wa dama, na rattaba hannuna akan wannan doka da suke mata gyara, suka cire tsohuwar, suka dawo da wacce take ita ce shekara da shekaru. Yau na sa hannu kuma wannan doka ta tabbata a wannan jiha tamu. Abin da ake nufi da wannan shine duk naɗe-naɗe da aka yi bisa doka ta 2019 a wannan jiha tamu an rusa shi. Haka kuma an dawo da wacce take ta baya, wacce da ita za a dinga aiki. Ma'ana kenan a wannan jiha a yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa waccan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sunusi shine sarki a wancan lokaci. Saboda haka bisa canji da aka yi na wannan doka, a yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na ɗaya. Ina so saboda wannan na yi kira ga sauran sarakuna wanda wannan doka da aka cire ta shafa cewa su yi ƙoƙari cikin awa 48 su tabbatar da cewa sun bar gidan gwamnati, sun bar fadar sarki da ofisoshinsa. Haka kuma muna kira gare su da su gaggauta su miƙa wa kwamishina mai lura da al'amuran ƙananan hukumomi da masarautu, wato wanda yake riƙe kuma da kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, takardu na handing over na barin waɗannan kujeru nasu. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi addu'a ga shi wannan wanda ya dawo sabon sarki Muhammadu Sanusi Aminu Sunusi Lamido. Muna addu'a Allah ya taya shi riƙo. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da kuma su ci gaba da yin addu'o'i na zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu. Muna kuma kira gare su da su ci gaba da harkokinsu da walawalarsu, kasuwancinsu da dukkan abin da suke yi na walwala a cikin wannan jiha tamu. Ina so na ƙara gode wa al'ummar jihar Kano.